Tare da cewa rabbana lakal hamd bid'a ce, ashar ce, zagi ce, la, amma sai dai ka hargitsa ne ai. To tsabar rashin hankali ne. Inda a tsaye zan rungume hannuna a ƙirji in karanta attahiyatullah a tsaye, a zaman tahiya dinga wurwur da hannu ina karanta Fatiha kai tsaye, ba kai sunkuye ba, za ka ce sallar ba ta yi ba. Saboda me? Na hargitsa. Tare da cewa akwai Fatiha a sallah, a musulunci akwai karatun Fatiha, akwai kuma tahiya a sallah. Lakinnaka ghayyart wa baddalt wa harraft wa jita bi shay'in jadid. Saboda haka bid'a tana da matuƙar tsada gun shedan, domin makami ne mai dafi, makami ne mai linzami, makami ne wanda yake ya fi ƙarfin ka sa shi ma a cikin ajin makamai na nukiliya, ya kai cikin makamai na ajin makamai masu guba, biological weapons, saboda yana gamawa da mai ne. Allah ya tsare mu da ita. Ba na so in ɗau lokaci kan taliqin da ɗan uwa Malam Muhammad Al-Awwal ya gabatar don yi magana mai faɗin gaske da nake fata Allah ya amfana da mu da ita gaba ɗaya. Sai dai abu ɗaya wa muhimmin jiddan. So tare mukan damu kanmu da sai abin da ɗan bid'a in yayi kace za ka yi masa raddi. Wani malami na cewa kar ka ɓata lokaci wajen masa raddi ko ka ce da shi dan me kai kaza, dan shedan zai masa wahayi. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim limadha liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Shedanu na wahayi zuwa ga masoyansu. Dan haka in dan bid'a ya zo da bid'a, karkace da shi dan me kai kaza, a ce ne da shi yaya annabi ya karantar da abun. Kun fahimce ni kuwa? Kwanaki wasu yara samari sun zo sun same ni daga ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi na Kano, suka ce da Allah muna so mu gayyace ka ne ka gabatar mana da maulidi. Na ce zan zo, da yardan Allah zan zo, sai dai matsala ta ɗaya, ku yi min alfarmar abu ɗaya. Dan Allah ku je ku tambayo duk malaman da ke muku maulidi su gaya muku yaya annabi ya maulidinsa. Misali, mai annabi ce a yanka? Kaji, zakaru, fakara, talatalo, kwasa-kwasa, me ce a yanka? Ko kwaraƙume ce a soki? Wallahi ba wasa nake nufi ba. Ku tabbatar mai in ga yanda annabi ya yi, to don me ba zan bi ba? Umirna bil ittiba' la bil ibtida'. An umarce mu ne da bi, ba da kirkira ba. Ɗaya kenan. Sannan kuma ku gaya min da waɗanda suke taron watan maulidi, da waɗanda suke yi a lokacin haihuwa, da masu raka shi da gudu bayan wata guda, cikin ukun nan wanne ne na annabi? Dan ba na so ne aiki ne da wahala. Sannan kuma shin maulidi ne ko maulud ne ko maulidi ne? Sunaye ne guda uku, wanne ne cikin uku? Dan Allah in kuka taimake ni da ansa cikin ruwan sanyi ba ruwan ɗumi ba, za ku same ni. Tun na tabbatar muku har yau dai ina jira ba amsa. Maulidin da ban je ba kenan, kuma babu alamar cewa zan tafi ɗin misali. So abin da nake cewa shine, kar ma ka shagaltar da kanka da cewa dan shedan zai masa wahayi. To istighfar ne ba kyau, hailalar ba kyau, ta kan san marasa kunya ne. Ɗaya daga cikin rukunan bid'a a Rediyo Kaduna a tafsirin bana da ya koro kissoshin Annabi Adam da Iblis aljanna guda bakwai ɗin nan, sai ce to daga cikin kissar akwai wadda kissar kawai tana magana kan matsayin waliyai ne. Ga dai Qur'ani amma baya jin tsoron ƙarya. Allah ta'ala ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa kana min al jinni fa fasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya. Ce to kun ji ko awliya, kwa riƙe shi da masoyansa a matsayin auliya waliyai. To da yake waɗanda ke wurin galbotarai ne, sai kuma kabarbari da cewa shehi ya burge. Kaga wannan zaluntar aya Qur'ani ne da murɗe ta da bankarata. A bankara aya dan ta dace da son zuciya mai son zuciya. To ganin cewa sunna ta ɗago musamman a wannan garin namu Kano, kullum suna karewa kamar ruwan aski. To wannan ne ke damun su, ke hargitsa musu lissafi, a zagi gwamna, a zagi waye da sauransu, an jawo 'yan wahabiya zuwa gwamnati. To ai abin da ba ku sani ba, albishirinku goro fari marsa. A lokacin da ka ce.